Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Take tsuntsun ya kaɗa fuka-fukansa ya durfafi Sarki Baddadul Ulkas domin tarar juna, yana aman wuta daga bakinsa. Lokacin da Sarkin Sadaukai Hubairu da Sarki Baddadul Ulkas suka ruga zuwa kan juna, suna ihu da kururuwa mai firgitarwa. Lokacin da suka haɗu da juna, sai suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar kwarjini, muni, ban tsoro ga dukkan mai kallo. Wohoho, haƙiƙa idan babbar giwa ta fito filin fama, babu wanda ke tunkararta face Goga Sha Fama da ya saba da gwagwarmaya a duniyar mayaƙa. Tabbas faɗan 'yan mazan jiya na jaruman duniya ne. Ana fara wannan artabu ne fa kallo ya koma sama, domin duka ɓangarorin sarakunan bokaye da matsafan da suka halara a wajen sun zuba idanu domin su ga inda abin zai wakana. Duk sada Sarkin Sadaukai ya kai wa Sarki Baddadul Ulkas hari da mashinsa, idan Baddadul Ulkas ya zille wa harin, sai kaga duk inda mashin ya sauka a ƙasa, wajen ya rubta. Idan bishiya ce ko kuma duwatsu, sai su kama da wuta. Idan kuwa makaman nasu suka haɗu da juna, sai kaga wata irin tartsatsin wuta yana tashi haɗe da walƙiya. Nan fa dawakai suka firgice, suka dinga jefar da mahayansu suna nausawa zuwa cikin daji saboda firgita. Sa'ad halittun da ke bayan Hubairu suka ga cewa shugabansu ya garkame da azababben yaƙi da Sarki Baddadul Ulkas, sai kawai suka yi kukan kura suka afka dakarun Baddadul Ulkas. Nan fa waje ya sake rincaɓewa da ɗauke ba daɗi. Nan fa halittun suka zamo tamkar guguwar annoba a tsakiyar dakarun. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 50 ba, gawarwakin dakarun sun warwatsu a ko'ina, waɗansu kuma na faɗawa zuwa cikin wannan rami da ke faruwa sakamakon nutsewar makamin Sarkin Sadaukai. Lokacin da Baddadul Ulkas ya ga cewa an shafe tsawon sa'a 40 ana wannan fafatawa ba tare da ya samu nasarar laƙutar ko da jikin Sarkin Sadaukai da takobinsa ba, sai takaici ya turnuƙe sa, ya faɗa zuwa kogin tunani. Abu na farko da ya faɗo masa a rai shine, menene dalilin da ya sanya ya kasa samun nasara akan Hubairu, bayan cewa a kaf jinsin sarakunan duniya babu sarki mai ƙarfin damtse kamar sa gami da ƙarfin sihirin tsafi? Sannan idan har aka ci gaba da wannan artabu, miyagun halittun da ke fafatawa da dakarunsa za su iya samun nasarar hallaka Barde Shabbaru, mahaifin Hubairu. Don haka dole ne ya samu mafita. Ko da kammala tunanin hakan, sai Sarki Baddadul Ulkas ya yi wuf ya kai wa Hubairu wani nagartaccen sara a kafaɗa. Cikin zafin nama Hubairu ya zille tare da mayar da martani cikin zafin nama. Bisa sa sai gashi ya soke Baddadul Ulkas a cinyarsa. Saboda ƙarfin sukar, sai mashin ya fasa sulken yaƙin da ke jikinsa. Ya ji jini yana tsayuwa. Baddadul Ulkas ya yi taga-taga zai faɗi, amma sai ya turje kawai, sai ya shafi wani gurun tsafi a damtsansa. Kawai sai rikida ya zuwa wata baƙar guguwa. Guguwar ta tashi zuwa sama, ta nufi keken dokin da ke tsakiyar dakarun yaƙi. Daga bisani guguwar ta bayyana a dab da inda Sarkin Sadaukai ke tsaye, sai ta rikide ya zuwa Sarki Baddadul Ulkas tare da wani dattijo. Ya ɗora kaifin takobinsa a kan wuyan dattijon, yana mai yi wa Hubairu murmushin mugunta. Sa'ad da Hubairu ya yi arba da dattijon, sai ya tsaya cak yana mai ƙura masa idanu, ko ƙiftawa baya yi. Ba komai ya gani ba face yadda kamanninsa da na dattijon suka zo iri ɗaya, tamkar an tsaga kara. Nan take ya ji tausayin dattijon ya kama sa da ganin yadda aka ɗaura dattijon da sarƙoƙin tsafi, kuma Baddadul Ulkas ya ɗora kaifin takobinsa a kan wuyansa. A ɓangaren su jaruma su Nela, Sarki Wuslem, Sarki Shazwan, Sarauniya Abitul Auliya, Nuwairat da su aljani Marotul Azab kuwa, Sa'ad da aka yi arba da wannan dattijo mai matuƙar kama da Sarkin Sadaukai, sai suka cika da ɗumbin al'ajabi da mamaki. Suna masu cewa a cikin ransu, Anya kuwa wannan dattijo ba shine mahaifin Hubairu ba? Lallai tsananin kamannin surarsu ya yi yawa. Idan kuwa har haka ne, tabbas wannan bakon sarki da ya bayyana zai iya samun nasarar hallakar da Hubairu cikin ruwan sanyi. Shin wane ne wannan sarki? Menene alaƙarsa da Hubairu? Amsar tambayoyin da suka kasa baiwa kansu kenan. Kawai sai suka zuba idanu suna kallon abin da zai wakana. Kallo ne ya wakana tsakanin sarkin sadaukai da dattijo na tsawon daƙiƙu 30. Daga bisani sai hawaye ya zubo daga idanun dattijon yana mai sakarwa Hubairu murmushi mai taushi. Bisa mamaki Hubairu bai san sa'ad da ya mayar masa da martanin murmushi ba. Sarki Baddadul Ulkas ya katse shirin da ya wanzu ta hanyar buɗar baki cikin kakkausar murya mai kama da haniniyar doki. Ya dubi dattijon a lokacin da ya ƙara riƙon wuƙar da ke kan maƙogwaronsa ya ce, "Ya kai Barde Shabbaru bin Sha'anul Haibar, kai sani cewa ban kawo ka nan ba sai domin na nuna maka ɗanka na cikinka tsawon shekaru 20 kenan yau. Wato Hubairu, na san cewa ko ba a yi maka bayanin komai ba, a halin yanzu ka ji a jikinka cewa Hubairu ɗanka ne wanda matarka Laziyat ta haifa a wannan dajin mai ban al'ajabi. Ka sani cewa ban fito da kai daga kurkukun Darul Barzak ba sai domin na ‘yanta ka daga ƙangin bauta a ƙarƙashin tsawon shekaru masu yawa. Amma fa hakan ba zai tabbata ba face ka amince ka biya mini wata buƙata guda biyu kamar haka. Da farko, wajibi ne ka janyo hankalin ɗanka Hubairu a kan lallai ya amince zai shiga gasar jarumtaka ta Goga Shafama. Idan ya yi nasara ne kawai zai sanya na ‘yanta ku kai da ɗanka daga ƙangin bauta a ƙarƙashina. Sannan tilas ne ka sanya Hubairu ya zamo mai biyayya a gare ni. Ya kai Shabbaru, ka yi sani cewa matsawar ka cika mini waɗannan, to bayani ya zo ƙarshe." Kurji wani batu daga bakin Sarki Baddadul Ulkas, sai fuskar Shabbaru ta canja daga walwala zuwa ɓacin rai. Ya ɗaga kai sama ya buɗe baki cikin kakkausar murya mai ɗauke da ƙarfin zuciya ce, "Ya kai Baddadul Ulkas, ka yi sani cewa na fi kowa sanin cewa wane ne kai. Kai mutum ne maci amana kuma mayaudari. Na san cewa ko da na cika maka wannan sharuɗɗa ko ban cika ba, ba za ka taɓa bari na da rai ba, kuma ma tilas ne sai ka ci amana ta. Shin ka manta da zaluncin da ka yi mini? Ka raba ni da ƙasarmu, ‘yan uwana, sannan ka zo ka raba ni da matata da na fi ƙauna fiye da komai. Ai har abada ba a taɓa canja wa tuwo suna, kuma mai hali baya canja halinsa." Ko da wannan batu daga bakin Barde Shabbaru, sai Baddadul Ulkas ya bushe da dariyar mugunta. Daga bisani ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da wasiƙar mutuwa ce, "Yanzu ka zaɓi za ka rasa rayuwarka da ɗanka guda ɗaya jal? Ai ko babu komai zuri'arka za su ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa. Kada ka manta cewa Hubairu shine kaɗai ya rage maka a cikin zuri'arka." Ko da ji wannan batu sai hawayen baƙin ciki suka zubo daga idanun Shabbaru. Ya sake ƙurawa Hubairu idanu, nan take ya ji cewa tamkar matar Zailat ce yake tare da ita. Sarki Baddadul Ulkas ya yi nuni da hannunsa zuwa inda yaro Humair makaho yake. Nan take wata iska mai ƙarfi ta jijjiɓo sa ta kawo sa zuwa dab da inda sarkin sadaukai Hubairu yake tsaye. Sannan sarkin sadaukai Hubairu ya dubi yaro Humair ya buɗe baki ya fara yi masa magana irin nasa yaran, inda yake cewa da shi, "Ya kai wannan yaro ɗan baiwa, shin wane ne wancan mutumin mai matuƙar kama da ni? Kuma me yasa wannan azzalumin sarkin yake son hallaka sa? Hakika ina ji a zuciyata cewa wannan mutumin wani ne na musamman a cikin rayuwata." Ko da wannan tambaya sai budurwa Nihila ta matsa dab da inda Humair makaho yake. Take jin duk abin da Sarki Baddadul Ulkas da Barde Shabbaru ke tattaunawa. Nan take ta zayyane wa yaro Humair dukkan abin da ya wakana tsakaninsu. Shi kuma ya shiga yi wa Hubairu bayani tun daga farko har ƙarshe. Sa'ad da Hubairu ya ji bayanin abin da ya faru tsakanin Sarki Baddadul Ulkas da dattijon, kuma dattijon ba wani ba ne face mahaifinsa Barde Shabbaru, da irin zaluncin da cin amana da ya masa har ya sanadiyar mutuwar mahaifinsa. Kawai sai ga Hubairu ya fashe da kuka mai tsuma zuciya. Tsawon daƙiƙa 10 yana zubar da hawayen. Sai daga bisani ne ya sanya hannunsa na hagu ya murza zoben da ke hannunsa. Sai ga wani irin koren haske ya fita daga zoben ya bayyana da wani hoto wanda dukkan wanda ke wajen yana iya gani.
Majigin wata mata ne ya bayyana ɗauke da juna biyu, ya bayyana tana cikin tafiya a dajin Baitul Shamsham, ta yanki jiki ta faɗi ƙasa. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka kamu da matuƙar tausayinta har ka zubar mata da hawaye, saboda yadda raunukan da ke jikinta ke zubar da jini. A wannan hali ne naƙuda ta kama ta, ta sha wahala sosai matuƙa kafin ta haifi abin da ke cikinta. Bayan ta haihu ne numfashinta ya ɗauke, ta mutu nan take sakamakon jinin da ya zuba a jikinta. Jim kaɗan da faruwar hakan, sai wani aljini ya bayyana a wajen a lokacin da jaririn da matar ta haifa ke tsala kuka. Kukan nasa yana amo zuwa cikin dajin. Aljanin ya sunkuya ƙasa ya ɗauki jaririn, sannan ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Haka dai hoton ya ci gaba da bayyana yadda Hubairu ya rayu a cikin dajin Baitul Shamshan tare da dabbobi da aljanu daga farko har ƙarshe. Sada Barde Shabaru ya ga wani al'amari, sai ya sake fashewa da kuka a karo na biyu tamkar ba zai daina ba. Shi kuwa sarkin sadaukai Hubairu yana zubar da hawaye ne bisa halin da ya ga mahaifiyarsa da yadda aka yi ta rasa rayuwarta. Kusan dukkan jama'ar da ke wajen sai ƙwallar takaici da tausayi ta zubo musu, in ban da boka Jadduwar da aljani Darmanu da Hushiri ba. Ita kanta sarauniya Nuwairat da ta kasance azaluma ta gaban kwatance, sai da ta ji tausayin ya kama ta. Tsawon daƙiƙa 50 ana ci gaba da wannan hali, sai daga bisani ne Sarki Shazuwan ya katse shirun da ya wanzu ta hanyar duban yaro Humar Makawaici. Ya kai Hubairu, matsawar kana so ka tsira da mahaifinka, wanda a halin yanzu shi kaɗai ne ya rage maka a duniya, to ya zama wajibi ka bi dukkan sharuɗan da na bayyana wa mahaifinka na shiga gasar jarumtaka ta Goga Shafama da kuma bin umarnin dukkan abin da nake buƙata. Ko da ji wannan batu daga bakin Sarki Baddadul Ulkas, sai yaro Humar Makaho ya dubi sarkin sadaukai ya bayyana masa abin da Sarki Baddadul Ulkas yake nufi da irin nasa yaran. Da ji wannan batu sai hawaye suka sake zuba wa Hubairu. Sannan ya dubi Humar Makaho ya yi masa magana da irin nasa yaran, shi kuma ya juya ya dubi Baddadul Ulkas ya ce, abin da Hubairu yake nufi shine zai bi dukkan umarninka matsawar za ka bar mahaifinsa a raye, amma bisa sharaɗin cewa ba za ka yaudare sa ba. Matsawar hakan ya faru zai yaƙe ka. Sada Sarki Baddadul Ulkas ya ji wannan batu sai ya bushe da dariyar farin ciki mara misaltuwa. Hubairu ya tako da ƙafafunsa har zuwa inda mahaifinsa yake, ya zama tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku ɗaya ba. Sada suka ƙura wa juna idanu, sai Hubairu ya ji wani irin abu ya doki zuciyarsa. A karon farko ya ji gaba ɗaya yanayin ɗabi'arsa ta sauya. Nan fa ya cika da matuƙar mamaki da al'ajabi. Abin da Hubairu bai sani ba shine wannan abu da ya ji a zuciyarsa ba komai ba ne face akwai wani sirrin tsafi na musamman da ke ɗauke a cikin idanun Shabbaru wanda ya gada tun iyaye da kakanni. Bisa tsarin tsafin, da zarar mutum ya kai shekaru 50, tsafin zai rabu da shi ya tafi zuwa jininsa. Sinadarin tsafin na ɗauke da dukkanin sirrukan nasara, adalci, tausayi da sauya al'amura. Wani abu da Hubairu bai sani ba shine a halin yanzu yana ɗauke da dukkan yaren mutanen duniya na kowane jinsi. Bisa mamaki, ko da Hubairu ya buɗe baki da nufin ya ce wani abu, sai ji yana magana da yare irin na jama'ar da ke wajen. Ina tunanin ma kamar Hausa yake yi. Inda ya dubi mahaifinsa da Barde Shabbaru ya ce, ya abana, ka yi sani cewa matsawar ina numfashi a doron ƙasa ba zan taɓa bari na rasa ka ba kamar yadda na rasa ummana. Zan bi dukkan umarnin da Sarki Baddadul Ulkas yake buƙata. Ko da wannan batu daga bakin Hubairu, sai Barde Shabbaru ya yi murmushin ƙarfin hali, sannan ya ce, ya ɗana abin alfahari na, a halin yanzu kana ɗauke da dukkan tsafinmu na gado, don haka ina da tabbacin za ka samu nasara akan dukkan abin da ka sanya a gaba. Yanzu abin da kawai nake buƙata a gare ka shine dukkanin waɗannan mutanen da ke wannan waje sun zo gare ka ne domin ka share musu hawaye. Don haka dukkaninsu za ka cika musu burukansu bayan ka samu nasarar cinye gasar jarumtaka ta Goga Shafama. Domin kuwa cika burukan nasu tamkar shafe duk wani zalunci ne da azalumai a doron ƙasa. Wanda ke buƙatar ya bi ka zuwa birnin Madinatul Shaja'a zai iya yi, wanda kuma zai koma zuwa birninsa ya jira ka har zuwa lokacin da za ka dawo daga gasar jarumtaka ta Goga Shafama. To.
Kurji wannan batu daga bakin Shabbaru, sai sarkin sadaukai ya ce, "An gama ya abbana, duka abin da ka faɗa za a yi." Da jin haka sai Barde Shabbaru ya cika da farin ciki. Jin Hubairu ya kira sa da abbansa. Hubairu ya juya zuwa inda sarakuna, bokaye da matsafa suka yi cincirundu suna kallonsa bisa abin da ke wakana. Ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce, "Ya ku jama'ar da ke wannan waje, ku yi sani cewa na san cewa dukkaninku kun taru ne a nan domin na cika muku burukanku. To na amince zan biya wa kowanne buƙatarsa. Amma sai bayan na dawo daga birnin Madinatul Shaja'a. Duk wanda zai biyo ni zai iya, wanda kuma zai jira na dawo shi ma zai iya." Kurji wannan batu daga bakin sarkin sadaukai, sai kowa da ke wajen ya cika da matuƙar mamaki bisa jin Hubairu na magana da irin yarensu. Shin yaushe ne Hubairu ya iya wannan yaren? Amsar tambayar da dukkaninsu suka kasa baiwa kansu kenan. Nan take kowannensu ya amince cewa zai bi Hubairu zuwa birnin Madinatul Shaja'a domin ya ga irin wainar da ake toyawa. Domin idan suka bari sarki Baddadul Ulkas ya tafi da sarkin sadaukai, yaushe ne suke da tabbacin cewa zai dawo gare su bayan cewa dukkaninsu sun shaida azalumi ne na gaban kwatance? Bayan dukkaninsu sun amince da hakan, sai sarki Baddadul Ulkas ya sake nuna Barde Shabbaru da ɗan yatsansa na hagu. Nan take ya dawo zuwa cikin wannan keken doki. Sannan sarkin sadaukai ya je inda tsuntsun tsafinsa yake ya kama ya hau, tare da goyon yaro Humar Makaho a kai. Cikin hanzari ya bi bayan sarki Baddadul Ulkas a lokacin da tawagarsu suka fara ci gaba da tafiya. Ko daga nan haka sai budurwa Nihila zaune bisa kan wannan zaki tare da tawagar namun dajin Baitul Shamshan suka mara masa baya. Saurayi Huzumal da Sunela suka hau bisa kan aljani Maurutul Azab. Take kowa ya hau kan bisa abin hawansa. Aka ƙara wa sarki Baddadul Ulkas baya. Aka fara tafiya domin a durfafi hanyar da za ta sada su da birnin Madinatul Shaja'a. Ko daga naka sai ni kuma jarumi El Najib na rufe littafin haka domin ni ma na fara shirye-shiryen hawan aljani Marubul Dagwas domin mu tunkari birnin Madinatul Shaja'a domin mu halarci gasar Goga Shafama.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.